Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ya tabbata kuma ya bayyana shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya janye yunƙurinsa na yaƙar ƙasar Nijar, yayin da wani juyin mulkin ya sake aukuwa a kwanakin baya wanda yake shirye-shiryen yaƙar ƙasar Nijar ɗin, sai kuma wata ɓangaren ta sake ɓullewa. Yayin da yake ta ikirarin cewa babu makawa babu kuma abin da zai hana yaƙi ƙasar Nijar, nan take sai aka hango ƙasar Libya ita ma ta yi juyin mulkin nata a nata ɓangaren. Wanda har ta kai ta kawo yanzu haka aka fara gano waɗansu bayanai manya-manya wanda mutane ba su san da su ba a dangane da turjewar Bola Ahmed Tinubu kan cewa a matsayinsa na shugaban ECOWAS na ƙasashen Afirka baki ɗaya babu abin da zai hana shi yaƙar ƙasar Nijar. Lallai babu shakka yanzu haka an tono waɗansu ɓoyayyen sirrika waɗanda ba kowa ne ya san da su ba, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka lallai babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya tabbatarwa da duniya cewa shi mutum ne wanda ya kamata a ce talakawa sun mai kallo irin na abin zargi. Yayin da waɗansu suka fara bincike-binciken nasu sun binciko menene makasudin da abin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya turje kuma ya kafe akan cewa sai an yaƙi ƙasar Nijar ɗin. Ta wani ɓangaren waɗansu mutanen suna ganin ko dan yana cikin ECOWAS ne kuma shi shugaban ECOWAS ne na ƙasashen Afirka shine dalilin da ya sa ya matsa kora. Waɗansu kuma mutane yanzu haka an gano manyan dalilan da ya sa ya matsa kora yanda ake ganin ba waɗancan dalilai ba ne. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene babban dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu a wancan lokacin ya matsa korar yaƙar ƙasar Nijar ɗin, ku biyo mu da subscribe su haɗu da ƙararrawar sanarwa. A daidai wannan lokaci ya bayyana kuma ya tabbata Bola Ahmed Tinubu ya haƙura da yaƙar ƙasar Nijar, duba da yanayin yadda al'amuran suka tabbata su kuma suka bayyana ya yi shiru. A da kuma kullum sai ya furta wannan magana ta yaƙar ƙasar Nijar, sai dai waɗansu mutanen suna hange da ganin cewa akwai tasirin addu'a a cikin wannan lamari. Duba da zargin da ake yi akan yaƙar ƙasar Nijar ɗin da Bola Ahmed Tinubu zai yi ba wai a matsayinsa na ganin cewa shi shugaban ECOWAS ba ne kuma doka bata ba da dama ba, sai dai dan iya sharaɗin kansa da kuma irin abin da zuciyarsa ta gindaya mai. Lallai babu shakka wannan lokaci an fara bincike an tabbatar da cewa Bola Ahmed Tinubu ai tun wancan lokacin kwantirak ɗin ƙasar Faransa ne, wanda aka tabbatar da cewa ƙasar Faransa ita ce nan wacce suka haɗa kai da Bola Ahmed Tinubu wajen ganin cewa an kawo ƙarshen ƙasar Nijar sakamakon waɗansu bayanai da suka fita wajen ganin cewa shugaban ƙasa Bazoum lallai babu shakka shi mai laifi ne ta yadda aka haɗa baki da shi wata ƙasa ta zo sayan albarkatun ƙasa irin waɗanda ake haɗa makamai da su na yaƙi wanda ake kira da Iranian, wanda kuma ya sa hannu aka sa hannu domin ganin cewa an yaƙi wata babbar ƙasa wacce aka tabbatar da cewa idan dai har aka yaƙe ta to fa lallai babu shakka duniya za ta dawo hannun waɗancan waɗanda suka yaƙe ta, kuma har da sa hannun Faransa akan ganin cewa an sai da wannan albarkatun ƙasa na Nijar ita inda za a je a haɗa wannan babban makami wanda zai je yaƙi ƙasar Rasha kenan. Wanda a daga bisani sojojin ƙasar Nijar ɗin suka farga suka ce lalle allantafau ba za a yi wannan lamari da su ba. Daga nan ne fa aka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki. Bayan yi wa Muhammad Bazoum ɗin juyin mulki, daga nan ne ƙasar Rasha ta shiga teka tutu wajen ganin cewa ba a addaba wa sojojin wajen ganin sai sun ba wa Bazoum mulkin ba, saboda ita ta san abin da ta hango. Bazoum yana shirye wajen ganin cewa ya ba da haɗin gwiwa wajen ganin cewa an yaƙi ƙasar ita kanta ta Rasha. Kawo ko ita ƙasar Rasha ba za ta ba da umarni da kuma goyon bayan ganin cewa ai wa ƙasar Nijar ɗin kwacen juyin mulkin da suka yi ba. Akan hakan ne su ma suka kafi, wanda Faransa sai ta sa ta nan ba a cikin maganar. Wannan dai maganganu su ne yanzu haka suke yawo, wanda kuma sai bayan da abin ya lafa sannan ne aka taso da wannan hatsaniya. Masu mu na yau da kullum, wacce addu'a za ku yi akan wannan al'amari da yake aukuwa?